Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce babu gaskiya a rahotannin da ake yadawa na garkuwa da sama da mutane 160 a wasu coci-coci da ke ƙauyen Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya gudanar da wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Rundunar sojin Najeriya da ke ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta samu gagarumin nasara bayan gano wani rumbun ajiyar kayan aiki na Boko Haram da ke ƙarƙashin ƙasa a jihar Borno. Idan muka leƙa ƙasashen waje kuma, za ku ji cewa mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Sin, Sun Weidong, ya ce Sin ta gabatar da shawarar inganta jagorancin duniya ko GGI a watan Satumban shekarar da ta gabata, wanda ta samu goyon ƙasashe sama da 150. In mun dawo, za ku ji cikakkun labaran. Jama'a, ku dakace mu. A jama'a, barkan mu da dawowa. Ga kuma cikakkun labaran PME Talabijin Abuja daga ni Ibrahim Shu'aibu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce babu gaskiya a rahotannin da ake yadawa na garkuwa da sama da mutane 160 a wasu coci-coci da ke ƙauyen Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Rundunar ta ce wasu marasa kishi ne ke yada wannan labarai da nufin tayar da hankalin jama'a a yankin. A ranar Litinin, jaridun Najeriya da dama sun bayar da rahoton sace mutane fiye da guda 100 a wuraren ibada daban-daban na ƙauyen Kurmin Wali, inda suka ce lamarin ya faru ne a ranar Lahadi 18 ga watan Janairu na shekara 2026. Wata kafar yada labarai ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato CAN, reshen jihar Kaduna, Reverend Joseph John Hayab, ya tabbatar mata da aukuwar wannan lamarin, inda ya ce duk da cewa bai cika son ambata adadi ba, amma bayanan da ya samu daga yankin na nuna cewa 'yan bindiga sun sace kusan mutum 172, amma guda tara sun tsere sun koma gidajensu, amma dai har yanzu ana neman mutum wajen 163. Amma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce har yanzu babu wasu bayanai da suka tabbatar da cewa an ɗauki wa'annan mutane da ake magana. Rundunar 'yan sandan ta ce tana bincike da ta gudanar a garin da tuntuɓar shugaban ƙaramar hukumar yankin, babu ƙansin gaskiya a zancen. DSP Mansur Hassan shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, kuma a nashi cewan ya shaidawa wata kafar yada labarai cewa tun bayan samun labarin, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Rabiu Muhammad ya bayar da umarnin gaggauta kai ɗauki a wajen da aka ce lamarin ya faru. Ya ce bayan zuwan da DPO ya yi, daga bayan jami'un suka ƙara zuwa tare da shugaban ƙaramar hukumar da kuma hukumomin tsaro daban-daban kamar da 'yan sanda da sojoji da ma 'yan sa kai, aka je wajen aka yi tambayoyi. A cewarsa, har zuwa yanzu ba su samu labarin abin da ya yi nuni da cewa wannan satar mutane da ake ce ya tabbata ba, in ji shi DSP Mansur Hassan. Sai dai kakakin rundunar 'yan sanda ya amsa cewa dama can yankin tana fama da ƙalubalen tsaro, amma ya jaddada matsayarsu cewa rahoton satar mutanen a gaskiya ba gaskiya ba ne. A cewarsa, idan an ɗauki yaran nan, su waye iyayensu? Idan an ɗauki waɗannan mutanen, su waye 'yan uwansu? Idan an ɗauki waɗannan mutanen, ina sunayensu? Ya ci gaba da cewa babu yadda za a ce an ɗauki mutum tsawon kusan sa'a 40, amma har yanzu ba mu samu amsar waɗannan tambayoyi da muke yi ba, in ji DSP Mansur Hassan. Rundunar ta ce ƙofar ta a buɗe yake ga duk wanda ke da bayanai game da lamarin domin gabatar da hujjoji da za su taimaka wajen gudanar da aikin tabbatar da tsaron da rayuka da dukiyar jama'a. Jihar Kaduna dai na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman ayyukan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da kuma masu kai hare-hare tare da kashe mutane a ƙauyuka. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya gudanar da wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ganawar ta mayar da hankali ne kan ƙalubalen tsaro, manyan ayyukan more rayuwa da kuma yadda Kano za ta ƙara amfana daga shirye-shiryen gwamnatin tarayya. A yayin ganawar, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya gabatar wa shugaba Tinubu da cikakken bayani kan halin tsaro a wasu sassan jihar Kano, inda ya bayyana cewa matsalolin tsaro sun ƙara tsananta a wasu ƙananan hukumomi, lamarin da ke buƙatar ɗauki na gaggawa. Gwamnan ya jaddada cewa kare rayuka da dukiyar jama'a shine ginshiƙin kowane gwamnati, inda ya nemi ƙarin goyon baya na gwamnatin tarayya domin ƙarfafa ayyukan tsaro a jihar. Kuma ya ambaci kisan gillar da aka yi wa wata matar aure da 'ya'yanta a baya-bayan nan, yana mai bayyana hakan a matsayin abin baƙin ciki da ke buƙatar ɗaukar matakan da suka dace. Gwamnan ya bayyana rawar da rundunar Kano State Neighborhood Watch Corps ke takawa wajen tallafawa jami'an tsaro na hukuma. Sai dai ya jaddada cewa akwai buƙatar ƙara danƙon zumunci da haɗin gwiwa tsakanin rundunar da hukumomin tsaro na tarayya domin samun sakamako mai ɗorewa. Baya ga batun tsaro, gwamnan ya tattauna ajandar ci gaban Kano, inda ya mayar da hankali kan manyan ayyukan more rayuwa. Ya nuna godiya kan taimakon gwamnatin tarayya a aikin titin Wuji-Wuju, yana mai bayyana shi a matsayin muhimmin mataki wajen bunƙasa harkokin kasuwanci da samar da ayyukan yi, musamman ga matasan jihar. A nashi ɓangaren, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa gwamnan cewa gwamnatin tarayya a shirye take ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jihar Kano. Shugaban ya nuna cewa haɗin gwiwa tsakanin matakan gwamnatin daban-daban shine mabuɗin cimma tsaro da ci gaba, tare da jaddada aniyar tallafawa Kano domin cimma waɗannan manufofi. Alamu sun nuna cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya shirya tsaf domin sauya sheƙa daga NNPP zuwa APC bayan ganawarsa da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wannan ganawa ta zo ne a daidai lokacin da jita-jitar sauya shekar Abba ta mamaye siyasar jihar Kano, lamarin da ya janyo rashin jituwa tsakaninsa da ubangidansa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Majiyoyi da dama da ke da masaniya kan ganawar sun shaida wa manema labarai cewa tattaunawar ta warware muhimman matsalolin siyasa da suka dakatar da shirin sauya shekar gwamna a baya. Sun ce shugaba Tinubu ya share wa Gwamna Abba fagen shiga APC a hukumance nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. A cewar majiyoyin, gwamnan ya ɗan jinkirta ne saboda rashin tabbas kan makomar siyasarsa a APC, musamman batun takara a shekara na 2027. Bayanai sun nuna cewa Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya ƙi yarda ya yi magana da manema labarai bayan fitowarsa daga ofishin shugaban ƙasa, inda kawai ya ce, "Zan dawo." Rahotanni sun nuna cewa ganawar ta ɗauki tsawon kusan sa'o'i 3, inda aka ce Abba ya isa da misalin ƙarfe 4:10 na yamma, sanye da babbar riga fara da jan hula, sannan ya bar wurin mintuna kaɗan bayan ƙarfe 7 na dare. Majiyoyi sun ce shugaban ƙasa ya tabbatar wa Abba Gida-Gida da kansa cewa za a daraja shi a APC, musamman a Kano da kuma yankin arewa maso yamma, inda jam'iyyar ta rasa kujeru da dama a zaɓen da ya gabata na 2023. Har yanzu dai muna kan siyasar jihar Kano, inda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ko madugun tafiyar Kwankwasiyya, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, na tattaunawa da 'yan adawa. Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na gudanar da tattaunawa da manyan jagorin 'yan adawa a faɗin ƙasar nan domin shirye-shiryen zaɓen 2027. Majiyar ta bayyana cewa tsohon gwamnan na Kano yana tattaunawa da shugabannin ADC irin su tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da kuma tsohon ministan sufuri Chibuike Rotimi Amaechi. Majiyar ta kuma ce Kwankwaso na tattaunawa da jam'iyyar PDP da sauran manyan 'yan adawa da nufin gina haɗaka mai ƙarfi da za ta iya ƙalubalantar jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Majiyar ta bayyana cewa Kwankwaso ɗan siyasa ne, yana magana da kowa, ina tabbacin yana tattaunawa da mutanen ADC, yana magana da Peter Obi, yana magana da Amaechi, kuma yana magana da PDP. Muna tattaunawa ne domin a haɗe dukkan 'yan adawa guri guda, in ji ita majiyar. Ta bayyana cewa wasu fitattun 'yan Najeriya da dama sun yi imanin cewa gwamnatin ba ta yin abin da jama'a suka zata za ta yi. Wani babban jami'in ADC, Chief John Odigie Oyegun, ya bayyana ƙwarin gwiwarsa cewa haɗin gwiwar jam'iyyarsa ta ADC da Obidient Movement zai kawar da jam'iyyar APC daga mulki a zaɓen shekara 2027. Odigie Oyegun, wanda ya taɓa riƙe muƙamin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya faɗi hakan ne yayin da dubban mambobin Obidient Movement suka fice daga tsohuwar jam'iyyarsu suka shiga ADC a jihar ta Edo. Wata kafar yaɗa labarai ta wallafa cewa lamarin na zuwa ne makonni kaɗan bayan tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP Peter Obi ya sanar da ka jam'iyyar ADC. Oyegun ya ce za a ruguza APC. Da yake maraba da mambobin Obidient Movement, Odigin ya ci gaba da cewa shigowarsu jam'iyyar na nuni da cewa 'yan Najeriya, musamman matasa, sun shirya ɗaukar nauyin fafutukar kawo sabon shugabanci a ƙasar nan. Odigie Oyegun ya ce ƙarfin matasa da kishin ƙasa da yake gani tattare da 'yan Obidient Movement ya bambanta da duk abin da ya taɓa gani a baya a harkar siyasar Najeriya. Akan haka ya ce haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin ADC da 'yan Obidient Movement zai taimaka wajen fafutukar APC mai mulki a Najeriya. Rawar matasa a sauyin siyasar Najeriya, a cewarsa, wannan ne na farko da yake ganin matasa masu cike da kudirin gina ƙasa ba tare da dogaro da tsofaffin dabarun siyasa ba. Shigowar Obidient Movement cikin ADC ba kuskure ba ne, in ji shi. Ya ce hakan mataki ne na karɓar ragamar fafutukar sauyi da kansu. Odigie Oyegun ya ƙara da cewa tun daga ranar da aka kafa haɗakar 'yan adawa, ya tabbatar a zuciyarsa cewa ADC na tafiya a kan sahihiyar hanya. Oyegun ya ci gaba da cewa za a ceto ƙasa daga APC. Jagoran ADC ya jaddada cewa halin da Najeriya da kuma jihar Edo ke ciki a yanzu ya kamata ya zama abin da zai haɗa kan jama'a wajen ɗaukar matakin ceto ƙasa. A wani labarin kuma, mun kawo muku cewa tsohon mai neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Gbenga Olawepo Hashim, ya ce APC za ta faɗi a shekara 2027. Olawepo Hashim ya ce duk dabarun da gwamnatin APC ke yi na raunana 'yan adawa ba za su yi nasara ba, lura da tarihin siyasar Najeriya. Ɗan siyasar ya yi kira ga 'yan Najeriya da sauran 'yan ƙasashen waje da su sako ido kan yadda zaɓen ƙasar zai kasance domin tabbatar da adalci. Rahotanni da muke samu sun tabbatar da rasuwar mahaifiyar mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Marigayiya Hajiya Aisha Mamma ta rasu ne da safiyar Litinin 19 ga watan Janairu na 2026, tana da shekaru 86 a duniya, bayan fama da jinya. Marigayiyar, wadda aka fi sani da Hajja Mamma, ita ce mahaifiyar Sarkin Furore a jihar Adamawa, Mai Martaba Sarki Sani Ribadu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da tawaga ta musamman domin yi wa Nuhu Ribadu da iyalan ta'aziyar wannan babban rashin. Bayan ta'aziyar shugaban Tinubu, ɗaya daga cikin mutanen farko da suka miƙa ta'aziyya ga iyalan Nuhu Ribadu ita ce Sanata Aishatu Dahiru Ahmad, wadda aka fi sani da Bidani. Sanata Bidani ta bayyana marigayiyar a matsayin uwa ga kowa, tana cewa hikimarta da addu'o'inta sun zama kariya ga yara da al'umman jihar da ma na Najeriya gaba ɗaya. Rundunar sojojin Najeriya da ke ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta samu gagarumar nasara bayan gano wani rumbun ajiyar kayan aiki na Boko Haram da ke ƙarƙashin ƙasa a jihar Borno. Wannan nasara ta zo ne bayan jerin hare-hare da aka shirya bisa sahihan bayanan sirri a yankin Timbuktu Triangle, inda sojoji suka mamaye sansanonin 'yan bindiga da 'yan ta'addan da dama. A saƙon da rundunar ta wallafa ta shafin zumuntanta na X, ta ce farmakin ya taimaka wajen raunana ƙarfin aiki da dabarun Boko Haram da ISWAP a yankin na arewa na maso gabas. A yayin ci gaban farmakin, an tarwatsa sansanonin 'yan ta'adda tare da tilasta musu tserewa daga maɓoyarsu. Rundunar ta ce wannan mataki ya taimaka wajen karya tsarin tafiye-tafiye da hanyoyin sadarwa na Boko Haram a yankin. Sojojin sama, wato Nigerian Air Force, sun taka muhimmiyar rawa ta hanyar sanya ido da bayar da bayanai kai tsaye, abin da ya baiwa dakarun ƙasa damar gano inda 'yan ta'addan suke. An gano rumbun ajiyar Boko Haram a yayin aikin share yankin.
Sojojin sun gano kayayyaki da makamai da dama da suka hada da rediyon Baofeng, wayoyi, alburusai na AK-47 da harsasan bindiga na musamman. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Sin, Sun Weidong, ya ce Sin ta gabatar da shawarar inganta jagorancin duniya ko GGI a watan Satumban shekarar da ta gabata, wadda ta samo goyon bayan ƙasashe sama da 150. Kuma a gabar duniya da ke fuskantar ƙarin ƙalubale, ƙasar Sin na aiki tuƙuru tare da dukkanin sassa wajen ingiza aiwatar da shawarar ta GGI tare da zurfafa ma'anarta. Sun ya kuma jaddada cewa ya kamata Sun ya kuma jaddada cewa kamata ya yi a daidaita alaƙar da ke akwai tsakanin ƙasashe daban-daban ta amfani da dokokin ƙasa da ƙasa maimakon barin wasu ƙasashe tsiraru suna cin zarafin wasu. Ya ce a duniyar yau matakin amfani da ƙarfin tuwo ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma kamata ya yi ƙasashe, musamman masu ƙarfin faɗa aji, su wuce gaba wajen nacewa ga biyayyar tsarin doka da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. Daga nan sai Sun ya bayyana cewa ya zama wajibi a yayata ruhin dokokin ƙasa da ƙasa da kyautata iko da ingancin ayyukan hukumomin ƙasa da ƙasa, kana a nuna adawa ga salon nuna ƙarfin tuwo wanda ke baiwa mai ƙarfi damar zaluntar mai rauni, da nuna juyayya ga salon babakere irin na amfani da ƙarfin soji domin yi wasu sassa matsin lamba. Shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin aiwatar da barazanar da ya yi na lafta ƙarin haraji kan ƙasashen Turai da ke adawa da buƙatarsa ta karɓe ikon yankin Greenland. Ana sa ran shugabannin Turai za su tafka muhawara kan makomar yankin Greenland a wajen taron tattalin arzikin duniya da ke gudana a birnin Davos na Switzerland, duk da barazanar shugaban Amurka a kai. Shugaban Faransa Emmanuel Macron, shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von Leyen za su fara gabatar da jawabi a yau Talata, kwana ɗaya kafin isowar shugaban Trump Switzerland, inda taron ke gudana. Ƙasashen Turai sun bayyana aniyarsu ta haɗa kai domin fuskantar shugaban Amurka, inda suka sha alwashin mayar da martani kan duk wani yunƙurinsa na lafta musu ƙarin haraji. A jiya Litinin, shugaban Amurka ya ce a shirye yake ya sanya ƙarin haraji kan ƙasashen Turai da ke adawa da yunƙurinsa na mayar da Greenland a matsayin wani yanki na Amurka. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kai wata ziyara ta musamman ga tsohon shugaban mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida a gidansa da ke Minna, babban birnin jihar Neja. Ziyarar ta gudana ne a ranar Litinin 19 ga watan Janairun 2026, inda Obasanjo ya isa Minna ta filin jirgin sama Ahmed Bola Tinubu kafin ya wuce kai tsaye gidan Babangida. Lamarin ya sake tayar da ƙura a fagen siyasar ƙasa, musamman ganin yadda ake ci gaba da raɗe-raɗen shirye-shiryen dake tattare da zaɓen shugaban ƙasa na shekara 2027. Majiyoyi sun bayyana cewa bayan isowar Minna, wasu jami'o'i daga gidan gwamnatin jihar Neja ne suka tarbi Obasanjo kafin ya nufi gidan tsohon shugaban mulkin sojan. A cewar majiyar, ganawar ta kasance a bayan fage, inda Obasanjo da Babangida suka shafe kusan minti 30 suna tattaunawa ba tare da bayyana wa jama'a abin da suka tattauna ba. Bayan kammala ganarwan, Obasanjo ya koma filin jirgin sama inda ya bar Minna, lamarin da ya ƙara sanya al'umma cikin tambayoyi kan manufar ziyarar. Wata majiya ta shaida cewa ziyarar ba ta rasa alaƙa da muhimman batutuwan ƙasa da kuma shirye-shiryen zaɓen 2027 da ke ƙara ɗaukar hankalin jama'a da al'ummar Najeriya. A 'yan kwanakin nan ana ta danganta sunan Obasanjo da wasu dabarun siyasa da ke zargin suna nufin samar da tikitin haɗin gwiwa tsakanin Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso. Rahotanni sun ce ana hasashen Peter Obi zai tsaya takarar shugaban ƙasa, yayin da Kwankwaso zai zama mataimakinsa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Idan hakan bata samu ba, idan hakan ta samu nasara, ana ganin haɗin gwiwa za ta zama babbar barazana ga shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa na 2027. Wasu rahotanni sun ƙara da cewa akwai wani shiri na daban da zai bai wa Obi da Kwankwaso damar tsayawa takara a wata jam'iyya daban idan ba su samu tikitin ADC ɗin ba.
Alƙaluman hukumar tattara kuɗin shiga na ƙasan kuɗi na kasafin kuɗi RMAFC sun bayyana ainihin albashin da ƙasar nan ke biyan wa shugaban ƙasa. Haka kuma an gano yawan kuɗin da ake biyan wasu manyan jami'an gwamnati da ma'aikatan da ke ɓangaren shari'a bisa tanadin doka. An rawaito cewa waɗannan alƙalamu sun shafi albashin shekara da shekara ne kawai, ba tare da haɗa alawus, ƙari ko wasu albarkatun ofis ba. Alƙalaman sun bayyana cewa shugaban ƙasa na Najeriya yana karɓar albashin naira miliyan 3.551 a shekara, yayin da babban alƙalin alƙalai na Najeriya ke samun naira miliyan 3.36. Mataimakin shugaban ƙasa yana da albashin naira miliyan 3.3 a shekara. Alƙalin kotun ƙoli da shugaban kotun ɗaukaka ƙara suna karɓar naira miliyan 2.48, adadi ɗaya da na shugaban majalisar dattawa. Gwamnan jiha yana samun naira miliyan 2.22, sai mataimakinsa mai samun naira miliyan 2.11 a kowace shekara a ƙasar nan. Sanata da minista da sakataren gwamnatin tarayya, shugaban ma'aikata na ƙasa da shugabannin hukumomin tsarin mulki suna karɓar naira miliyan 2.03. Ƙaramin minista a Najeriya da sauran shugabannin hukumomin tsarin mulki Ƙaramin minista a Najeriya da sauran shugabannin hukumomin da tsarin mulki ya amince da su suna da albashin naira miliyan 1.96. Mai bawa shugaban ƙasa shawara ta musamman yana karɓar naira miliyan 1.94, yayin da manyan mukamai kamar darakta janar, babban sakatare da shugabannin hukumomin da kamfanonin gwamnati da kuma hukumar da kuma kwamishinan zaɓe na INEC ke samun naira miliyan 1.93 a shekara. Kakakin majalisar dokokin jiha yana karɓar naira miliyan 1.64, yayin da shugaban ƙaramar hukuma ke samun naira 908,312 a shekara. Waɗannan alƙaluma sun haifar da muhawara mai zafi a tsakanin 'yan Najeriya, inda wasu ke ganin kuɗin ya yi kaɗan idan aka kwatanta da girman ofishin shugabannin. To jama'a, ƙarshen labaran kenan, amma kafin mai sallama da ku ga muhimman kanunsu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce babu gaskiya da rahotannin da ke yadawa na garkuwa da sama da mutane 160 a wasu coci-coci da ke ƙauyen Kurmin Wali a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Kun ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gudanar da wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Jihar Borno, rundunar sojojin Najeriya da ke ƙarƙashin Operation Haɗin Kai ta samu gagarumin nasara bayan gano wani rumbun ajiyar kayan aiki na Boko Haram da ke ƙarƙashin ƙasa a jihar Borno. Da muka leƙa ƙasashen ƙetare kuma, kun ji cewa mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Sin mai suna Sun Weidong ya ce Sin ta gabatar da shawarar inganta jagorancin duniya ko GGI a watan Satumban shekaran da ya gabata, wadda ta samu goyon bayan ƙasashe da dama har kusan 150. Jama'a, ƙarshen labaran kenan. Ni Ibrahim Shaibu nake ce muku mu kwana lahiya. Assalamu alaikum.